Iyalan alƙalan nan da 'yan bindiga suka sace a jihar Zamfara sun girka wani asusun neman taimakon kuɗin fansar alƙalan. Gwamnatin tarayyar Najeriya na gab da buɗe makarantunta. Gwamnan jihar Kogi ya kori hukumar tara kuɗaɗen shiga ta jihar. A fagen kasuwanci da masana'antu kuwa, farashin ɗanyen mai ya sake faɗuwa a kasuwar man fetur ta duniya da kashi 4 daga cikin 100 a ranar Litinin ɗin nan da ta gabata. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, gwamnatin Amurka ta ce ta sa ido ga tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar da kuma iyalansa kan zargin safarar kuɗaɗen haram. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a labarin SVTV sashen Hausa tare da ni Fatima Ibrahim. Iyalan alƙalan kotun shari'ar musuluncin nan da 'yan bindiga suka sace a jihar Zamfara, Salihu Abdullahi, sun ce an girka wani asusun neman tallafin kuɗin fansar alƙalin. Don haka suna neman agajin jama'a don tara kuɗin fansar karɓo alƙalin daga hannun 'yan ta'addan. 'Yan bindiga sun sace Alhaji Abdullahi tare da takwaransa Alƙali Shafi'i Jangebe ne sa'ilin da suka dawo daga Jamhuriyar Nijar inda suke karatu. 'Yan bindigar dai suna neman a ba su naira miliyan 10 10 ga kowanne daga cikin alƙalan biyu kamin su sako su. Gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya amincewa hukumar sufurin jihar da su karɓo motocin haya na 'yan kasuwa masu zaman kansu don gudanar musu da harkokin sufurinsu a jihar. Bisa ga hakan ne ya kai gwamnan jihar ƙaddamar da wasu motocin sufuri biyu mallakar ƙungiyar 'yan jaridu reshen jihar ta Katsina domin a gudanar musu da harkokin sufurin a ƙarƙashin hukumar sufurin jihar. Gwamna Aminu Bello Masari ya kuma ba da umarnin cewa dole ne a rubuta tambarin hukumar sufuri ta jihar Katsina a jikin dukkan motocin 'yan kasuwa masu zaman kansu da hukumar za ta gudanar musu. Alhaji Aminu Bello Masari ya bayyana fatarsa cewa kowanne daga cikin waɗannan motocin biyu za su kawo ribar da za a sake sayan wasu irinsu a cikin watanni 6 masu zuwa don ba ƙungiyar damar zama da kanta. Majalisar Dokokin Jihar Katsina ta ce tana nan tana duba yiwuwar haramta ma jami'an hukumar kula da haɗurran mota na FRSC gudanar da ayyukansu a cikin garin Katsina, babban birnin jihar na Katsina, kamar dai yadda wata jaridar yanar gizo ta Katsina Post ta ruwaito. Hakan ya biyo bayan wani guzuri da wasu daga cikin 'yan majalisar, Alhaji Musa Nuhu Gafiya mai wakiltar Kaita da kuma Alhaji Aliyu Abu Albaba mai wakiltar Katsina, suka gabatarwa majalisar. To ga dai rahoton Ibrahim Dosara.
Kamar yadda suka bayyana wa majalisar, sun ce ganin irin yadda jami'an hukumar ta kiyaye haɗurran mota ta FRSC suke shiga da kuma yadda ma suke gudanar da ayyukansu akwai firgitarsuwa, kuma abu ne da kan iya janyo haɗarin mota a kan titunan cikin garin. Suka ce wasu lokutan ma jami'an hukumar na ajiye motocinsu kan titin shatale-tale, inda kuma suke haddasa cunkoso da haɗurran mota a cikin birnin. Da yake ƙarin haske kan batun, Alhaji Gafiya ya ba da misalai da dokar da ta kafa hukumar ta FRSC, inda ya ce bisa ga dokarsu bai ma kamata su yi aiki kan titunan gwamnatocin jihohi ba, ballantana cikin gari a wata jiha. Bayan da aka kwashe tsawon wani lokaci ana tafka muhawara kan batun, majalisar ta kafa wani kwamiti na mutum shidda don ya duba batun ya kuma ba ta shawara. Haka kuma gwamnan jihar Aminu Bello Masari ya biya 'yan fansho haƙoƙansu har zunzurutun kuɗi naira miliyan 70,000 da miliyan 99. Shugaban ma'aikatan jihar Alhaji Idris Tune, wanda ya ba da shelar hakan, ya ce wannan kuɗin an biya su ne tun daga shekarar ta 2015, sa'ilin da gwamnan jihar ya hau karagar mulkin jihar. Alhaji Tune, wanda ya furta hakan lokacin da yake wata ganawa da membobin ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Katsina a ranar Litinin ɗin nan, inda ya ce naira miliyan 29,000 da miliyan 62 daga cikin adadin an biya waɗanda suka yi ritaya ne daga aikin gwamnatin jihar ne. Ya ce su kuma waɗanda suka yi ritaya daga aikin gwamnatocin ƙananan hukumomi kuwa An biya su haƙoƙansu da yawansu ya kai naira miliyan 41,000 da miliyan 37 a tsakanin shekara ta 2015 ya zuwa ta 2020. Shugaban ma'aikatan ya kuma bayyana cewa gwamnatin jihar ta kuma turawa majalisar jihar da wani ƙuduri na kafa asusun karo-karo na 'yan fansho domin amincewar majalisar. Ƙarshen rahoton kenan, labaran SVTV.
Ministan Ilimin Najeriya Malam Adamu Adamu ya ce gwamnatin tarayyar Najeriya na gab da sanar da al'umma lokacin da za ta sake buɗe makarantunta. To sai dai ministan ya yi ga jama'a da su yi biris da labaran ƙanzon kuregen da ke yawo a yanar gizo cewa za a buɗe makarantun a ranar 7 ga watan Satumba ɗin nan. Malam Adamu Adamu ya ce za a faɗi ranar komawa ɗin a sati mai zuwa. Adamu Adamu ya furta hakan ne yayin da yake dab da soma wani taron manema labarai don faɗakar da jama'a, musamman ɗalibai waɗanda suka gudanar da wata zanga-zanga kan batun jinkirin buɗe makarantun. Halin da ake cikin, ɗaliban dai sun yi tattaki daga Unity Fountain da ke Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar, ya zuwa ma'aikatar ilimi ta tarayyar don neman ɗaukar sahihin matakin gaggawa na sake buɗe makarantunta yadda kowa zai samu kariya daga cutar mashaƙo. Gwamnatin jihar Kano ta ce ta rufe wasu ɗakunan shan magani shida da kuma na binciken cututtuka na na'urorin ultrasound huɗu da kuma wasu wuraren bincike a jihar ta Kano. Hukumar kula da asibitoci masu zaman kansu ta jihar, wadda ta ba da sanarwar hakan, ta ce gwamnatin jihar ta ɗauki wannan mataki ne bisa ga kasawar wuraren da aka rufe wajen bin dokoki da ƙa'idojin da gwamnatin ta shimfiɗa ga masu waɗannan wuraren tun makonni 2 da suka gabata. Sakataren zartaswar hukumar Dr. Usman Tijjani Aliyu ya ce wuraren da aka rufe suna gudanar da ayyukansu ba tare da sun kai mizanin da gwamnatin ta sharuɗanta ba. Shugaban riko na jam'iyyar APC na ƙasa kuma gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni, wanda kuma shine shugaban yekuwar yaƙin neman zaɓen jihar Edo na jam'iyyar ta APC, tare da gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje, sun yi wata ganawa ta keɓe da shugaban Muhammadu Buhari a ranar Litinin ɗin nan da ta gabata. Ganawar da ake yi a asirce an yi ta a ofishin shugaban ƙasar ne. Ko da yake ba a bayyana ma al'ummar makasudin ganawar ba, an yi ta ne kwana ɗaya da kammala zaɓen na jihar Edo, inda hukumar zaɓen ƙasar ta bayyana gwamnan jihar mai ci Godwin Obaseki a matsayin wanda ya lashe zaɓen da aka yi a ranar Asabar, inda ya kada takwaransa na jam'iyyar APC Pastor Osagie Ize Iyamu da sauran 'ya'yan takara. Ɗan takarar jam'iyyar APC a zaɓen gwamna da aka yi a jihar Edo a ƙarshen makon, Ize Iyamu, ya yi zargin cewa an hana wasu magoya bayansa kaɗa masa ƙuri'a a zaɓen da aka gudanar a ranar Asabar ɗin nan da ta gabata a jihar. Mr. Ize Iyamu ya furta hakan ne a wani bayanin da ya fitar ta shafinsa na Twitter, jim kaɗan bayan da ya sha kaye daga gwamnan jihar ta Edo Godwin Obaseki na jam'iyyar PDP. Haka kuma Ize Iyamu ya yi zargin an tafka maguɗi a zaɓen, kuma yana nan yana nazarin sakamakon zaɓen domin sanin abin da ya kamata ya yi a kai. Gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya kori shugabannin hukumar tara kuɗaɗen shiga ta jihar gabaki ɗayansu. Gwamnan ya ce korar wadda ta fara aiki nan take ta sa a naɗa wani kwamitin da zai tafiyar da al'amuran hukumar kama a naɗa shugabannin hukumar a nan gaba. Kwamishinan yaɗa labaran jihar Mr. Kingsley Fanwo ne ya sanar da hakan yayin da yake amsa tambayoyin manema labarai. Ya ce korar tasu wani mataki ne na ganin an ceto ayyukan gwamnati daga taɓarɓarewa, kuma hakan ya biyo bayan wani rahoton mai binciken kuɗi na jihar na shekarar 2019. A wani ɓangaren yunkurin da take na farfadowa da burtula da kuma wuraren kiwon dabbobi a jihar, gwamnatin jihar Neja ta ce ta kammala shirye-shirye tsakaninta da kamfanin Brantford da kuma Holstein da saka jari a makiyayar Audu Kanci da ke karamar hukumar mulki ta Lavun a jihar. Kwamishinan kula da kiwon dabbobi da kuma kifaye na jihar Alhaji Haruna Nuhu Dukku ne ya bayyana hakan sa'ilin da ya kai wata ziyarar girmamawa ga shugaban majalisar sarakunan jihar kuma Etsu na Nupe Alhaji Yahaya Abubakar domin roƙon tubarraki da kuma goyon bayansa kan wannan batun. Alhaji Nuhu Dukku ya bayyana buƙatar wajen samarwa da makiyaya wajen kiwon dabbobinsu da kuma burtulan da dabbobin za su amfani da shi.
Ya ce gwamnatin Abubakar Sani Bello ta shirya kuma ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin an cimma wannan manufa. Rundunar mayaƙan ƙasa ta sojan Najeriya ta tabbatar da kisan wani jami'in soja mai riƙe da muƙamin kanal. Rundunar mayaƙan sojan ƙasar ta ce an kashe jami'in sojan mai suna DC Bako a wani harin kwanton ɓauna da mayaƙan Boko Haram suka yi masa a jihar Borno. Rundunar ta kuma bayyana Kanal DC Bako a matsayin wani haziƙin soja da rundunar ba za ta taɓa mantawa da shi ba. An kai masa harin kwanton ɓaunar ne kusa da Dambuwa. Kakakin rundunar mayaƙan Lafiya Dole, Ado Isa, ne ya ba da sanarwar tabbatar da wannan kisan. Ya ce kamin kisan nasa, Mr. Bako shine kwamandan mayaƙan Force Buj da ke Dambuwa. A labarun kasuwanci da masana'antu kuwa, farashin ɗanyen mai ya faɗi a kasuwar duniya a ranar Talata ɗin nan da ta gabata. Faɗuwar farashin ɗanyen man dai ta faru ne a sanadiyar afkuwar wata tsawa da ta faɗa ma tekun Gulf na Mexico a ƙarshen mako. Bayanai sun ce gangar ɗanyen man Brent ya faɗi da kashi 0.3, inda gangansa ta koma dalar Amurka 41.31 a daidai lokacin da ake haɗa wannan rahoton. Yayin da ita kuma gangar WTI ta faɗi da kashi 0.23, inda aka saida ita a kan farashin dalar Amurka 39.22. An kuma kiyasta dukkansu sun faɗi da kashi 4 daga cikin ɗari na farashin da ake saida su kafin wannan tsawar ta afkawa tafkin na Gulf of Mexico a ƙarshen mako. Yanzu kuma za mu leƙa shafukanmu na sada zumunta kafin mu kawo muku labarin ƙasashen ƙetare. To madalla. Gwamnatin Amurka ta ce tana sa ido ga tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar da kuma iyalansa kan zargin safarin haramtattun kuɗaɗe a sassa daban-daban na duniya. Tun dai gabanin zaɓen shekara ta 2019 ne 'yan adawa ke cece kuce kan Atiku Abubakar, cewar Amurka ta hana shi shiga ƙasar ta saboda laifin cin hanci da rashawa. Haka kuma ya sa shi Atiku Abubakar shiga kafofin yada labarai yana neman duk wani mai shaidar cin hanci da rashawa a kansa ya fito da shaidun hakan. Hukumomin na Amurka dai sun ce suna nan suna gudanar da binciken kan ko shi tsohon mataimakin shugaban Najeriya ya shigar da wasu kuɗin da ake ganin ya mallake su ne ta haramtacciyar hanya. Ƙarshen labaran kenan da kuka rigaya kuka ji daga nan gidan talabijin na Standard Voice, amma kafin na sallama da ku ga bitar kanin labaran. Iyalan alƙalan nan da 'yan bindiga suka sace a jihar Zamfara sun girka wani asusun neman taimakon kuɗin fansar alƙalan. Gwamnatin tarayyar Najeriya na gab da buɗe makarantunta. Gwamnan jihar Kogi ya kori hukumar tara kuɗaɗen shiga ta jihar. A fagen kasuwanci da masana'antu kuwa, farashin ɗanyen mai ya sake faɗuwa a kasuwar man fetur ta duniya da kashi 4 daga cikin ɗari a ranar Litinin ɗin nan da ta gabata. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, gwamnatin Amurka ta ce ta sa ido ga tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar da kuma iyalansa kan zargin safarar kuɗaɗen haram. A madadin kowa da kowa, musamman shugaban sashen labarai Alhaji Ibrahim Garba Tunau, Fatima Ibrahim ke ce da ku mu kwana lafiya.